Billahi lazi, idan ka zake dawowa, ba za mu yi shi cikin tausassan harshe ba, mu ma cikin kausassan harshe mu ma za mu yi, kuma kabo da kabo. Shehinka bai fi shehina ba, malaminka bai fi malamina ba, Shak Bala, babanka bai fi babana ba, ko ba haka ba? Saboda haka me mutunci, ka kiyaye mutuncin shehinai na, in kiyaye mutuncin shehinanka. Ka kiyaye mutuncin babana, in kiyaye mutuncin babanka. Ka kiyaye mutuncin malamai na, Shak Bala Lau, in kiyaye mutuncin iyayenka kai ma. Wannan shine zaman lafiya. Ba yadda za ka zagi shehi na wanda duk duniya na karrama shi, kai ka zo ka ci mutuncinsa saboda ni ne. A ni ban da wannan haƙuri. A kai ban je nan ba, ku bari in kai 60. Ana magana ko ba haka ba? Ku bari in kai 60 ko 70. A amma yanzu in kai min, ni na zabi ramawar kafin shekaru na ya kai in ja in mu barwa na baya, ko ba haka ba? Na baya idan suka zo sai mu ce to ku mayar musu da irin harshensu. Shugaban 'yan izala na Adamawan gaba ɗaya bai isa ya irga adadin da ya bi ni sallah a bayana ba, bai isa ba, don sama da kusan shekara 20 muna tare. To don girman Allah, to ya aka yi na zama kafiri? To ka ya kamata a yi a tambaya ko? In dai ni kafiri ne, shugaban 'yan izala yana bi na sallah, ni ina bin limamin Bala Lau sallah, shi yana bi na sallah, to waye kafiri a cikinmu? Ya aka yi na zama kafiri kuma in na wuce kuma za a bi ni sallah? Kada akwai yaudara a cikin lamarin nan. Dalla mu gaya wa mabiya gaskiya mana. Musuluncin nan ana so da ba so, kai baka isa ka cire ni ba, kamar yadda ni ma ban isa in cire ka ba. Dan ba musulunci ba kayan gidanmu ba ne, ba gadon babana ba ne, balle in ce kai baka cikin gado ka tafi, ko kai dan agola ne ba za ka gaji babana ba. A'a, musulunci ya wuce wannan. An fahimci zancen? To saboda haka ya Ibrahim da ya zo, Alhaji Ibrahim Maulana Ibn Maulana Shek Ɗaya rubuta ya zo, mun je wajensa ziyara da su Mutawakkilu. Wallahi yana kwance a ɗakinsa, ina shiga ina assalamu alaikum, yana gani na sai ya tashi ya ce kai, ina bin karatunka, ina following naka, ina kallon karatunka. Yana zaune ya tashi ya zauna, ya ce zo ka zauna akan gefe nan, ce akara kallon nan ma ya isa, a kawo maka kujerar, ce a ya isa akara kallon. Muka gaisa, muka gaisa, sai shehi sai ya kawo min kissa guda da ya ce shehi ya ce wata rana wani ɗan izala ya zage mu, ya ci mutuncinmu. Sai aka zo aka gaya wa shehi cewa fa ga wani ɗan izala ya zazzage mu, ya ci mutuncinmu. Sai shehi ya ce to a cikinmu a samo mana irin mai harshensa, shi ma ya ɗanɗana masa. Ah, to ai sun shehi sun san me shari'a, su girman su ya kai ba za su yi wannan din ba, amma tunda Allah ai sun san Allah ya ba da dama, ko ba haka ba? Fa in akabtum fa akibu bi misli ma ukibtum bihi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. Saboda haka dan izala in ba da irin wannan harshen ba, ba za su fahimce ka ba. Ni kam ba kwa gani ne, idan muka zauna a nan muka yi karatu, in ba dan hayaniya ba ne, akwai mutumin da ya isa ya ce zai yi mana raddi? Dan abin da muke yi din sai mun tace shi kafin mu faɗe shi. Shukuran lafahara billahi la ilaha illa wa shekara saba da 20 nake mukabala da ɗan izala, bai taba kai keya na kasa ba. Ba ni ba na boko ba ne ba, ni ba gogegge ne, wallahi gogegge ne. Kai ka tunkare ni da bidi'a, ka isa? Who are you? Ai a ranan ba za a sake kiran sunanka ba. Idan baka gane ba, ya mutu, amma watakila wasu almajiransa suna da labari. Ka je ka tambayi waye Sheikh Ali Mustapha a Maiduguri. Shekaru 17 zuwa 18 muka yi aron gama da shi. Billahi la ilaha illa huwa, bai kwashe lafiya ba. Ihu a ƙofar gidansa muka yi, anguwansu a Fizan muka yi mukabala da shi akan maulidi.
Aka kwashe shi aka fita da shi. Zai sake dawo ce a'a, an yi maka ci ɗaya. Allah ya ce in ka sake dawa yaron nan zai ma ta'adi. Wallahi ba ka tafi. Aka kama shi aka tafi da shi. Wannan fa akan maulidi, akan Ibnu Taymiyya da ya ce wa ta'azimul maulidi wa tihazuhu ajrun azimun li husni kasrihi wa ta'azimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana kusan shekara 20 ake nema fa. Sai nake mamakin sai shekara 3 da ya wuce ne aka turo da maganar nan su Dr. Ahmed da wannan suke ta sayin sa a kansa, Sani Rijiyar Lemo. Wannan ni kusan shekara 20 muka yi mukabala da Sheikh Ali Mustapha. Da na zo anguwan a maulidi na ce maulidi kuke cewa bidiya haramun nan, shehin ku Ibnu Taymiyya ya ce abu ne mai kyau. Ashe shi yana jina. Washe gari ya hau masallacin babansa ya shiga ya ce duk abin da na zo na faɗa ya ce karya ne, Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyya bai faɗi wannan maganan ba. Washe gari ni kuma bayan isha'i ina maulidi a wani anguwa, yara anguwa suka zo ce aka raka lahe maganan da ka faɗa nan fa Ali Mustafa ya ce karya ne. Na ce a ai ni ba na karya wallahi. Na ce a littafin malami sa na gani, gobe ku je ku hada maulidi zan zo da littattafan. Na zo da littafin al-Iqtida'u Siratul Mustaqim Muhalafatu Ashabul Jahim, shi ma ya ɗauko nashi. Da na fito na zo na zauna sai na zunguro shi. Na ce idan ka ci kaɗan halal, na ce gashi na ɗauko littafin na zo, ka zo mu kara da kai. Sai ya ɗauko ya zo, sai ya ce aka kalla ni ne. Ya ce ni ban ma san shi ba lokacin. Ya ce kai ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya zo ya zauna a gefe na ta hannun hagu. Ya ce to bari in karanto. Na karanto da larabcin. Sai ce ba ni in gani. Ce bari in fassara wa mutanen da suke jinmu, dan anguwan ya ce ka kaf da kafa ma ba za ka iya wucewa ba a Fizan, anguwan tsohon anguwan mai da ribe. Sai na fassara wa mutane, sai to abin da Ibnu Taymiyya ya ce wa ta'azimul maulidi, girmama ran da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, riƙe shi kamar ranar sallah. Ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi, ya ce hakika sashin mutane suna yi. Kaji Ibnu Taymiyya fa a karni na 7 ya zo fa, shi ma ya zo duniya ya samu ana maulidi. Ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi fa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Ya ce duk wanda ya yi maulidi zai samu sakamako gwaggwaba a wajen Ubangiji. A Ibn Taymiyya me yasa ka bari haka? Me dalilin ka? Yace li ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace li husni kasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda kyakkyawan niyyar su da kuma suna yin maulidi ne dan su girmama manzon Allah. Dalili ne bai kafu ba. Sai na mika wa Sheikh Ali Mustafa, yana da ba hannunsa amma bai san a wani feji yake ba, littafin yana da shi a gidansa. Sai ya ce ba ni, sai na mika masa nawa littafin. Ya dubi bangon, ya ga nasa iri ɗaya ne. Ya dubi ya karanta abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, sai ya ce eh, Ibnu Taymiyya ne ta faɗa amma ita makarya take yi. Ka san babarbare Hausa bai she shi ba. Daga nan fa sai aka yi masa ihu.